Tsiyan da kake tsulawan a haka ma Ubangiji ya rufa ma asiri, yanzu kuma za ka bari ka ce yanzu ƙofofi da su kule? A mummunan zato kawai kake ma Allah.
Gaskiya ne.
Wannan tunanin wallahi shaidan yake saka maka. Ko wannan tabarruji, tsiraici da da yawa cikin mata kaga suke yi, wai gani suke in suna lulluɓe jikinsu, suna sa hijabi da niqab, ba za su samu mazaje ba. Haka ne ko ba haka ba?
Haka ne.
Ai in kina tsammani in kin fitar da tsiraici ne zai sa ki samu miji, to ba Allah ba, mazan ma baki san su ba.
Gaskiya ne.
Na haka ne. Nan ai dukan mu taron maza ne. Yanzu kai bayyanar tsiraicin mace akan hanya shi zai sa ka je ka aure ta? Sai dai a yi soyayya.
Allah ya saka.
Eh, a ba dai maganan aure ba. Ba dai maganan aure ba. Eh. To wacce take ji sai ta bayyanar da tsiraicinta an ganta tukunna ta samu miji, ba Allah ba, mazan ma bata san su ba ne. Bata san su ba ne. Allah ya sa mu dace.
Amin.
To yau za mu tashi a farkon aya ta 9. Allah ya mana jagora. To sai Allah ya ce:
والله الذي أرسل الرياح فتثير سحابا فسقناه إلى بلد ميت فأحيينا به الأرض بعد موتها.
Allahu akbar.
كذلك النشور.
Allah ya ce wallahu allazi arsala riyaha, Allah shine yake aiko da iska, fatuthiru sahaban, iskar sai ta motsa girgije, ta motsa gajimare, fasuqnahu ila baladin mayyitin. Allah ce to sai mu kora wannan girgijen zuwa ga macaccen gari, macaccen waje. Allah ce sai mu zub da ruwan abun. Fa ahyayna bihi al-ardha ba'da mautiha. Allah ce sai mu rayar da ƙasa bayan ƙeƙashewarta, bayan mutuwarta, da wannan ruwan. Kadhalika nushur. Allah ce to haka kuma za a tada ku.
Allahu akbar.
Yadda muke maganan nan yanzu, in ka je ka shuke gonanka kayi asara, saboda wajen ya mutu ba zai karɓa ba. Ruwa na sauka wajen sai ya rayu. In ya rayu sai ka ga tsirrai sun fara fitowa. Wurare da yawa cikin Alkur'ani Allah in zai buga misali na in kun mutu za ku tashi, sai ya buga misali da in ruwa ya zuba ciyawa ya fito. Yadda ka yarda gun a bushe yake, sanadiyar saukar ruwan sama yau ga ciyayi da tsirrai da shuke-shuke. Allah ya ce wallahi kuma haka da ku tashi.
Allahu akbar.
Kaga ai misalin ya fito.
Ƙwarai.
Wa min ayatihi annaka taral arda khashi'atan.
ومن آياته أنك ترى الأرض خاشعة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت إن الذي أحياها لمحيي الموتى إنه على كل شيء قدير.
الذي أحياها لمحيي Wa min ayatihi, yana daga cikin ayoyin Allah wadda ke nuna girman Allah da kaɗaitakar Allah da cancantar Allah da bauta shi kaɗai ba abokin tarayya. Annaka taral arda khashi'atan, khashi'atan bi ma'ana yabisatan. Zaka ga ƙasa a bushe, a ƙeƙashe. Fa idza anzalna alaiha alma, Allah ce da zaran mun saukar ma wannan ƙasan da ruwa, ihtazzat wa rabat, sai ta motsa, sai ta kumbura. Wannan kumburin shi zai saka ga tana tsatsagewa. Shi ke ba da dama ma abin da ke cikin ƙasan ya samu hanyar da zai kurɗo ya fito. Innal ladhi ahyaha, Allah ya ce wadda ya rayar da wannan ƙasan bayan ta mutu ta hanyar ruwan sama, lamuhyil mauta. Allah ya ce wallahi shi zai rayar da matattu. Zai iya ko bai zai iya ba?
Zai iya.
Innahu ala kulli shay'in qadir, mai iko ne akan komai. A suratul Rum ya ce Allahu alladhi yursilu riyaha fatuthiru sahaban fayabsutuhu fi samai kayfa yasha.
الله الذي يرسل الرياح فتثير سحابا فيبسطه في السماء كيف يشاء ويجعله كسفا فترى الودق يخرج من خلاله وينزل من السماء.
Wa yunazzilu minas sama'i min ma'in, har masa ka sake ayin. Allah ya ce Allahu allazi yursilu riyaha fatuthiru sahaban. Allah shine yake aiko iska idan ta kada. Allah ya ce fatuthiru sahaban, sai ta je ta motsa girgije. Fayabsutuhu fis sama'i kaifa yasha, sai ya shimfiɗa shi a sararin sama yadda yake so. Sai ya ce wa yaj'aluhu kisafan, haka ai zaka dinga ganin shi kamar dutse yana wucewa. Wa yaj'aluhu kisafan, sai ya sanya shi yanki yanki. Wa yaj'aluhu kisafan fa idza asaba bihi man yasha'u min ibadihi idza hum yastabshirun. To idan Allah ya saukar da ruwan ma waɗanda yake so ya ga dama daga cikin bayi, sai ka gansu a cikin annashuwa. Wa in kanu min qabli an yunazzala alaihim.
وإن كانوا من قبل أن ينزل عليهم من قبله لمبلسين.
Yau ne Sai ya ce fanzur ila athari rahmatillahi.
فانظر إلى آثار رحمة الله كيف يحيي الأرض بعد موتها إن ذلك لمحيي الموتى وهو على كل شيء قدير.
Inna zalika lamuhyil mauta. Wa in kanu min qabli an yunazzala alaihim min qablihi lamublisin. Allah ce duk da cewa kafin a saukar musu da wannan ruwan suna cikin masu ɗebe tsammani, suna ganin bana damina da a yi asara. Allah sai ce fanzur ila athari rahmatillah, kai dubi zuwa ga gurbin rahamar Allah. Kaifa yuhyi al-ardha ba'da mautiha, yadda Allah ke rayar da ƙasa bayan mutuwanta. Sai ce innahu lamuhyil mauta, to shine mai rayar da matattu. To galibi idan Allah ya kawo maganar saukar ruwan sama da yadda yake raye ƙasa da yadda yake fitar da tsirrai daga ƙasa, sai ce to haka kuma za a fito da ku daga ƙasa. Yanzu wanda ya iya wannan zai iya tayarwa ko bai zai iya ba? Kuma maganan tashin nan, ka dinga sa shi a shedul ɗinka kullum. Za a mutu, za a yi tashin alkiyama, za ka je ka tsaya a gaban Allah, ka dinga sa shi a cikin lissafinka. Wani bawan Allah ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ayyul mu'minina afdal? Yace ahsanuhum khuluqa. Yace ma annabi, a cikin mu'mine wa yafi falala, waye mafi daraja? Annabi ya ce mafi kyawun ɗabi'a. Inda dukkan mun nan a ce mu'minai ne a nan, Allah ya sa haka ne.
Amin.
To tambayar da ya ma annabi, a tsakaninmu kuma wane ne mafi daraja a gun Allah? Annabi ya ce ahsanuhum khuluqa, wanda ya fi ɗabi'u masu kyau. Sai ya ce ayyul mu'minina akyas, a cikin mu'minai wa ya fi hankali da basira? Ƙala sai ya ce aktharuhum lil mauti dhikran wa ahsanuhum lima ba'dahu isti'dadan. Wanda ya fi su yawan tuna mutuwa a tsakanin mun nan, wanda ya fi yawan tuna mutuwa da tanadi ma abunda zai biyo bayan mutuwa a babi na musulunci, shi ya fi hankali. Domin duk abun da za ka tuna a rayuwa ka gyara ka kyautata shi, amfaninsa bai kai ka tuna mutuwa ka gyara ba.